Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Kuskuren waye kashi na uku. Cikin damuwa ya ce, "Momi, ta ya zan iya tunkarar Daddy da wannan zancen? Sanin kanki ne ba zai taɓa yarda ba. Faɗar hakan ma zai iya janyo matsalar da daga ni har ke ba za ta yi mana daɗi ba." Ya gyara zamansa yana kallonta cikin marairaicewa da kwantar da kai ya ce, "Don Allah Momi ki." Ta ɗaga masa hannu, "Na gama magana Hafiz. Ba na son haɗa zuri'a da mugun iri, irin mayu, don haka umarni nake baka, ka faɗa masa kamar yadda na faɗa ma." Tana gama faɗa ta tashi ta haura sama ta bar shi zaune a wajen kamar mutum mutumi. Hafiz mutum ne mai gudun zuciya, yana matuƙar son iyayensa, yana da biyayya da gudun zuciyarsu. Gaba ɗaya ya shiga ruɗani har ya rasa wanne irin tunani zai yi. Haka ya tashi jiki babu ƙwari ya koma sashinsa, ya kwanta rigingine a kan gado, idanunsa rufe ya faɗa duniyar tunani. Idan har ya ƙi bin umarnin Momi, shi kenan ya turo kansa rigima. Sannan ransa zai ɓaci, za ta yi fushi da shi. Haka uwa uba Daddy, idan har ya gigin faɗa masa hakan, komai ma zai yi. Kira ne ya shigo wayarsa, murginawa ya yi tare da miƙa hannunsa gefen da wayar take, ya janyo wayar. Sunan Nabila ya gani, ya yi tsaki tare da ajiye wayar, ya sauko daga kan gadon, banɗaki ya shiga ya wanka. Ya fito yana sharce kansa da ƙaramin tawul, aka sake kira, matsawa wajen gadon yayi yana dubawa, Nabila ce dai. Tsaki ya sake yi a karo na biyu yana faɗin, "Idan har ba ɗagawa ne ba, yarinyar nan ba bari na za ta yi na huta ba." Gab da kiran zai katse ya ɗaga kiran tare da danna amon muryar wayar. Ya ajiye a kan madubi, ya buɗe man shafawar shi yana shafawa, cikin raunin murya ta ce, "Me yasa koyaushe kake son wahalar da zuciyar da bata san komai ba bayan soyayyarka? Hmm? Yaya Hafiz, laifi ne don ina son ka da har na zama abar wofantarwa a wajenka?" Limshe idanunsa yayi, ya numfasa tare da furzarwa a hankali cikin sanyayyen murya ya ce, "Nabila, ya kamata ki fahimci cewa ba wai ina wofantar da buƙatar ki ba ne domin hakan ya zama wulaƙanci ba. A'a, kin sani ni mutum ne da ba na son ɓata lokaci akan abin da bai zama tabbacin abu ba a rayuwata." Ya ɗan yi shiru kafin ya ci gaba da faɗin, "Don me zan yaudare ki da abin da babu shi a zuciyata? Ke ɗin ƙanwata ce, saboda ƙanwar abokina ce. Don haka ki yi haƙuri, ki tsaya a wannan matsayin, ba wancan matsayin da babu shi a raina ba. Yaudara ba halina ba ne, kuma ba zan fara a kanki ba. Don haka ki yi haƙuri, ina miki fatan alkhairi." Katse kiran yayi yana faɗin, "Ƙanana da ku tun kafin ku tafasa kuna neman ƙonewa. Banda fitsara irin ta wasu matan yanzu, mace ce take buɗar baki ta fara tarar namiji kalmar so? Allah ya kyauta." Nabila ta ji ɗuf, janye wayar ta daga kunnenta tana kallon wayar. Hawaye masu zafi suka zubo akan fuskarta. Zama ta a gefen gado ta fashe da kuka. Wata irin ƙaddara ce wannan? Zuciyarta sam ba ta yi mata adalci ba da har ta rasa wanda za ta so sai wanda sam bai san darajar so ba. Wanda bai san darajar zuciyar masoyi ba, mutumin da kansa kawai ya sani bai damu da damuwar wani ba. Ƙaninta ne Hafiz ya shigo ɗakin da gudu yana faɗin, "Anti Nabila, yaya na neman ki." Ya yi turus ganin ta zaune tana kuka. Juyawa ya da sauri ya samu Safwan zaune akan kujera yana ƙoƙarin sauya tasha. "Yaya, Anti Nabila kuka take." "Kuka?" Safwan ya maimaita kalmar kukan cikin mamaki. Tashi ya nufi ɗakin Nabila, ya samu har yanzu tana zaune tana kuka. Zama ya gefenta tare da kai hannunsa ya dafa kafaɗarta. A tsorace ta juyo, ganin yayanta ne ya sa ta yi ajiyar zuciya tare da kwantar da kanta akan kafaɗarsa. Cikin damuwa ya ce, "Me ya faru? Me yake damunki?" Cikin shashshekar kuka ta ce, "Yaya, yaya Hafiz ne." Cikin tsoro ya ce, "Wani Hafiz ɗin?" "Abokinka." Ɗago ta yi daga jikinsa Yana kallon ta ido cikin ido ya ce, "Me ya miki? Kenan biki ji maganar ta ba ko?" Ƙasa ta yi da idanunta cikin rauni ta ce, "Ka gafarce ni yayi Safwan. Na kasa tanƙwara zuciyata ne kamar yadda ka umarce ni, har sai da na faɗa masa sirrin da yake ƙasar raina. Sai dai tun da na faɗa masa gaba ɗaya ya sauya min, na rasa ta yadda zan shawo kansa. Zuciyarsa yadda ka san zuciyar danƙo, haka take da wuyar tankwaruwa." Cikin jin haushi ya ce, "Me yasa ba kya jin magana, Nabila? Ai shi kenan, kin je kin zubar da mutuncinki. Kin yi farin ciki ko?" Ya miƙe tsaye yana ci gaba da hararar ta ya ce, "Bari ki ji, yanzu haka an tsayar masa da mata, ‘yar uwarsa. Don haka sai ki nutsu ki kama kanki, ki kuma fidda rai da abin da yake gaibu ne a gare ki." Yana gama faɗa ya fita daga ɗakin cike da jin haushin ƙanwar tasa. Tun da zancen tsayar da mata ya faɗa kunnenta, bugun zuciyarta ya ƙaru, tamkar zuciyar za ta faso ƙirjinta ta fito. Wani irin sanyi da bata taɓa ji ba ya ziyarci jikinta. Sai kakarwa take. Kwanciya ta yi a kan gado, ta janyo bargo ta lulluɓe jikinta, hawayen idanuwanta suka tsaya cak, sai zugi da yaji take ji suna yi mata. Wani irin so take yi wa Hafiz da har take ji a ranta idan ta rasa shi za ta iya mutuwa. Shi ɗin tamkar rayuwarta ne. Da daddare suna zaune suna dinner a falon Daddy. Bayan sun kammala, Daddy ya ɗauki ruwan gora ya kafa a bakin shi yana sha. Bayan ya sha ya ajiye, yana kallon Hafiz ya ce, "Hafiz, me ya saura a kammala asibitin naka?" Ajiye cokalin hannunsa yana faɗin, "Daddy, dama maganar da nake so na maka kenan. Komai ya kammalu har kayan aiki. Duk abin da aka yi oda sun ƙaraso yau da yamma. Insha Allah gobe za mu ƙarasa shirya komai in Allah ya yarda." "Masha Allah, to Allah ya sa albarka a ciki. Ina ga to a saka ranar bikin buɗe asibitin watan 2 ko?" "Hakan ya yi Daddy, Allah ya nuna mana." Khadija ƙanwar Hafiz da ba za ta haura shekara 16 ba ta ce, "Yaya, ni ma idan na gama karatu a asibitin ka zan yi aiki, sai ka dinga biya na albashi mai tsoka." Dariya yi mara sauti yana faɗin, "Ai bakin naki ne mai tsoka. Da wannan ƙwaƙwalwar taki ta kifi za ki iya karatun likita?" Ta turo baki cikin shagwaɓa ta ce, "Kina jin sa ko Mommy, ni ce mai ƙwaƙwalwar kifi? Ni da nake yin ta biyar." "Ƙyale shi Khadija Mommy, ba kya ma son asibitin nashi. Ke ma naki za a buɗe miki wanda ya fi nashi komai da komai." Cikin farin ciki ta ce, "Yauwa Mommy na, hakan ma ya mun, kowa ma ya ji da nashi. Yanzu ta biyar ɗin har kike wani faɗi irin da ji da kan nan kamar kin yi wani ƙoƙari. Ni tun da na fara karatu daga ta ɗaya sai ta biyu nake yi, don haka ki ƙara ƙoƙari idan har kina so ki zama likita. Karatun likita ba na marasa ƙoƙari ba ne, na masu ƙwaƙwalwa ne." Yaya zan baka mamaki kuwa? Na tabbatar ko matan nan taka 'yar ƙauye ba za ta fi ni ƙoƙari ba." Cikin faɗa Daddy ya ce, "Idan na sake ji kin ce da 'yar uwarki 'yar ƙauye sai ranki ya ɓaci, kin ji ko?" Gyaɗa kanta kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Hajiya Turai ɗaure fuska ta yi, har cikin ranta ta ji haushin Daddy. Akan me zai yi wa 'yarta faɗa akan bagidajiyar yarinyar nan? Kallon Hafiz Daddy ya yi kafin ya ce, "Ka fara shirin aurenka don ba na so a ɗauki dogon lokaci. Wata 2 ko 3 da fara aikinka sai a yi bikin." Hafiz ya kai dubansa wajen Hajiya Turai da take zaune, ai kuwa ta sake ɗaure fuska. Daddy ya kula da yanayin Hajiya Turai, hakan ya sa ya miƙe tsaye. Hafiz ya ɗaga kai ya kalle shi zai yi magana, Daddy ya ɗaga masa hannu yana faɗin, "Ni zan fita, ka kasance cikin shiri. Wata 2 masu zuwa insha Allah za a yi bikin naku." Tashi ya yabi bayan Daddy yana amsa wa Daddy. Bayan fitarsa Hajiya Turai ta ja numfashi ta furzar da ƙarfi, lallai wato Alhaji so yake ta ƙarfi sai an yi auren nan. Shi kenan a yi auren, wallahi daga ita har uwarta sai sun yi dana sanin auren nan. Momi, ina bayanki, kina ganin yadda Daddy tun kan yarinyar nan ta zo yake yi min faɗa kamar zai dake ni, wallahi har na ji na tsane ta tun kafin ta zo. Wannan ai idan ta zo raba mu da Daddy za ta yi, kamar ma ya fi son ta da mu wallahi.
Cikin takaici ta ce, "Bari da su Khadija, ai uwarta ta san wace ce Turai. Da ni da uwarta kar ta san kar ne. Na tabbatar ba za ta yi gigin kawo ‘yarta gidan nan a matsayin surka ba. Idan har kuwa ta yi wannan gangancin, tabbas ta san abin da ta yi." Gyaɗa kai Khadija ta yi cike da gamsuwa da jin daɗi. Dama tun suna yara ba shiri take da Zahra ba. Ta tsane ta, haushinta take ji yadda gaba ɗaya ta fi ta kama da dadinta. Lokacin idan ta zo hutu gidansu, kowa ya ganta cewa yake sak daɗi. Shi kuma daɗi rasa ina zai sa ta yake saboda su, kawai don tana da sunan mominsu daɗi. Ta ƙudurta a ranta matuƙar Zahra ta auri yayanta sai ta ɗanɗana kuɗarta a wajenta. A ranta tana jin son Hafiz fiye da tunanin mai tunani, sai dai kuma kunyarsa take ji, hakan ya sa take kasa sakin jiki da shi. Idan kiran waya yayi daga i sai a'a, zai ƙaraci surutunsa ya gaji su yi sallama. Idan ya zo ba ta wani sakewa da shi, sai dai duk zuwan da yake suna samun saɓani, ba su taɓa haɗuwa da Halima ba. Hakan ya sa har yanzu ba su ga juna ba. Ko yaushe ba ta da labarin da ya fiye mata daɗi irin zancen Hafiz. Wani irin so take masa da ba za ta iya kwatanta irin son ba. Ta faske akan hanyarsu sun dawo daga bikin ƙawarsu Zainab, Zahra ta ce, "Shi kenan kamar yadda Zainab ta rasa damar ta ta karatu ta aure, hakan ni ma za ta kasance da ni. Wa ya faɗa miki hakan? Ai ba za ki haɗa kanki da Zainab ba. Dama ita kin sani, tun a makaranta ta sha faɗa aure ne babban burinta ba karatu ba. Ke kuma kina da burin karatu. Na tabbata daga yaya Hafiz har shi kan shi daɗi, dukkansu masu tsaya miki ne tsayin daka akan cikar burinki." Allah ya sa. Kin san me? Ina son karatu sosai, amma kuma son da nake wa yaya Hafiz, idan har ya ce bai da ra'ayin na yi karatu, tabbas zan iya haƙura da burina na karatu na ajiye shi a gefe. Halima ta jinjina kai tana faɗin, "Na sani, ai wallahi ki dinga kama kanki Zahra. Wannan lokacin da muke ciki ba a yi wa namiji irin wannan son, domin su ɗin ba tabbas ne da su ba. Na yarda maza ba su da tabbas, amma ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Ina da kyakkyawan zato da yaƙini a kan ɗan uwana Hafiz." Dariya Halima ta kafin ta ce, "Ke dai ki dinga sassauta zuciyarki. Kar ki yi zurfin da ba za ki iya yin inyan da za ki fitar da kanki ba. Shikenan, tunda har kina musu a kan yaya Hafiz, zo ki ƙi ji." Halima ta tsaya gaban Zahra tana murmushi ta ce, "Ba za ki iya ba." "Zan iya mana. Ai da ba zan iya ba, da ba zan faɗa ba." Gyaɗa kai Halima ta yi suka ci gaba da tafiyar su suna ci gaba da hirar Hafiz. Maman Zahra sosai ta shiga damuwa, ta rasa ta wacce hanya za ta bi ta rusa maganar auren nan. Bata isa ta nuna baban Zahra ba ta so ba, ta tabbatar ko aurenta za ta iya rasawa akan magana. Ta kuma fuskanci Zahra na son Hafiz duk da ƙoƙarin ɓoyewa da take, sai dai shi so abu ne da ko ka so ɓoyewa ba zai ɓoye ba. Dama Hausawa sukan ce a tambayi fuska labarin zuciya. Don haka fuskarta da yanayinta ba za su ɓoye abin da yake zuciyarta ba, duk da ƙoƙarin hakan da take yi. Ba ta da wata mafita da ta wuce ta dage da addu'a, domin Allah ne kaɗai zai kawo mata mafita. Amma har cikin ranta tana jiye wa Zahra tsoron zama da Hajiya Turai. Da yamma bayan ya fito daga asibiti a gajiye yake liƙis, don yau CS uku ya shiga ga mara lafiya da ya duba sosai. Ya so ya wuce gida ya samu ya huta, sai dai ba yadda zai yi, dole ya biya ta gidan su Safwan ya duba mahaifiyar Safwan don ba ta jin daɗi. Hakan ya sa ya karkata motarsa zuwa gidan Safwan. A ƙofar gida ya yi fakin yana ƙoƙarin fitowa kenan motar Safwan ta fito daga cikin gida. Ganin Hafiz ya sa ya yi fakin a gefen motar Hafiz. Ya fito yana murmushi ya ce, "Fitowar nan da nai, Allah asibiti zan je wajenka." "Lallai kuwa, da ka da garwa. Daga can na fito, na ce bari na zo na duba jikin mama." "Ok, mu ƙarasa ciki, mama ta ji sauƙi, ka san asma lokacin ruwan sama ya fi matsa mata." Suna tafiya ya ce, "Haka ne, Allah ya bata lafiya. Akwai wata allura insha Allah idan har aka dace za ta samu sauƙi sosai."
Ciwon sai dai ya zama tarihi. Gaskiya da na ji daɗi wallahi. Ciwon yana matsa mata. Ka ga jiya? Babu wanda ya tsammanin za ta wayi gari. Irin yadda numfashinta ya dinga kai da kawowa. Suka ƙarasa cikin babban falon da sallama a bakinsu. Rufaida da take zaune a kan kafet tana gyara farcen hannunta ta amsa sallamar cikin fara'a ta ce, "Sannu da zuwa Yaya Hafiz, ina wuni?" "Lafiya lau Rufaida, ya gida ya karatu?" "Alhamdulillah yaya." Zama suka yi akan kujera, Safwan ya ce, "Je ki kirawo mama." "To," ta faɗa tare da miƙewa tsaye. Bayan ta kira mama ta tafi ɗakinsu da sauri, ta sami Nabila tana kwance a kan gado tana kallon hoton Safwan a wayarta. Fatima tana zaune a kan kafet tana karatu. Rufaida ta kai wa Nabila duka tana faɗin, "Albishirinki." Nabila ta harare ta tana faɗin, "Shine kuma dan zaki min albishir sai kin da ke ni? Yarinyar nan ba ƙaramin reni ne ya shiga tsakanina da ke ba wallahi. Anti masifa, anti son girma kamar gyambo. Duka shekara ɗaya da ‘yan kai ne fa tsakanina da ke. Babu dole ma na kira ki anti, kawai dai dan yayi Safwan ya tilasta ni ne. Ke ma kin san da baki kai na kira ki anti ba." Tashi ta da sauri za ta kai mata duka, Rufaida ta kauce dukan cikin faɗa Nabila ta ce, "Daɗin abin dai ko da kwana ɗaya ne na riga wata shan iskar duniya. Ki riƙe antin ban so, marar kunyar banza kawai. Shikenan, dama abin da kike so ne na zo na faɗa miki. Tunda kika yi min masifa, na fasa faɗa miki. Sai bayan wucewar abin. Idan kuma na faɗa daga baya, kar ki ga laifin kowa, ki ga laifinki." Ta juya za ta fita, da sauri Nabila ta janyo ta cikin lallashi ta ce, "Yi haƙuri ƙanwata, ƙawalliya, faɗa min menene? In har albishir ɗin mai daɗi ne, zan baki goro na musamman." Murmushi Rufaida ta yi kafin ta ce, "Kin yi alƙawari ko me na ce ina so za ki bani?" Cikin gyaɗa kai ta ce, "Na yi, in dai abin da za ki faɗa ya kai na baki, duk abin da kike so ɗin zan baki. Na san ma za ki bani ɗin, dan ya kai." Yaya Safwan ne ya zo tare da Yaya Hafiz. Zuciyarta ta ba da dum. Ta kafe Rufaida da idanu har ma ta rasa mai za ta ce da Rufaida. Ya dai Anti Nabila? Cikin sanyin murya ta ce, "Da gaske kike? Ke dan Allah." "Wallahi da gaske nake. Yanzu haka suna babban falo." Ta fita daga ɗakin da sassarfa ta nufi falon. Fatima ta tashi da sauri tana hararar Rufaida ta bi bayan Nabila. Gab da za ta shiga falon ta riƙo hannunta ta juyo da sauri ta ga Fatima. "Me? Anti Nabila, tare suke da Yaya Safwan fa. Kin manta gargaɗin da Yaya Safwan ya yi miki kafin ya fita? Kuma ya kamata ki dinga tuna ke ɗin mace ce da Allah ya yi wa tarin daraja. Sannan mace ana so kunya ta zama ado a gare ta. Kar ki bari zuciyarki ta dinga rinjayarki ko da yaushe. Tunani ya dinga rinjayarki, Anti Nabila." Shiru Nabila ta yi tana kallon Fatima, yanayin da zuciyarta da tunaninta suke kai da komowa ta rasa makamar ɗauka. Yayin da zuciyarta ta zaƙu da son ganin abin da take so. Tunaninta yana tuna mata gargaɗin da ya Safwan ya mata, komai zai iya faruwa idan har ta ƙi bin abin da zuciyarta take so ko kuma ta tsallake umarnin yayanta. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.